Cikin Tamanrasset ma'aikata sun kashe mutum har lahira. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu muke samun labari ma'aikata a cikin garin Tamanrasset daidai mayanka wajen kasuwar dabbobi sun yi sanadiyar mutuwar wani bawan Allah wanda bai ji bai gani ba. Yanda labari ya zo mana, idan dai har labarin ya tabbata gaskiya, sun je wajen kame sai musu gardama wajen shiga mota. Duk da ma ba wai wata gardama ba ce ba ya yi musu, kawai suka haushi da duka, wanda mutum da azumi gashi ya gaji da aiki dama, aka ce wallahi sun kashe shi har lahira. Hakan ya sanya al'ummar ƙasar Nijar wanda suke cikin garin Tamanrasset suka hoto suke nuna babbar adawarsu akan abin da ya faru. To kuma Hausawa da inda kuke, kuna iya nuna goyon bayan ku kuma ku ci gaba da addu'a akan abin da yake faruwa. Allah ya mana maganin wannan masiha. Allah ya fidda mu daga cikin ƙasar nan lafiya ya maida mu gida. Allah ya taimake mu. Gaskiya wannan abin ya ɓata min rai sosai sosai wallahi. Ga azumi, ga yana neman halak ɗin shi, ba gaira ba saba a je a ɗauki ran shi. Allah ya ji ƙanshi, Allah ya ba 'yan uwan shi haƙurin rashin shi. Mu ma in tamu ta zo, Allah ya sanya mu cika da imani.
To jama'a, assalamu alaikum. To jama'a, jiya mun ji 'yan ƙasar Faransa, wato mazamna Nijar. Jiya mun ji su sun hito sun yi gangami, wato sun kai gwamnatin mu ƙara a wajen 'yan siyasa. Idan na ce 'yan siyasa, bi ma'ana 'yan demokarasiya. Sun kai ƙaranmu a wajen 'yan demokarasiya cewa gwamnatin ƙasar Nijar ta saka masu idanu arbawa 20 sa'a tana tsare da su. Duk inda suka fito ana kallon su, ina za su tafiya, ina za su dawo. Wato hukuma ta sa masu idanu, ta hana su walwala. Don haka suna kira ga hukuma cewa wai an take masa haƙƙinsu, a bar su su yi walwala a inda suke so. To wallahi ku sani, ba wai ku kai ƙaranmu ba a wajen 'yan siyasa. Idan kuna so ku cicciɓi wannan ƙarar taku, ko ku kai ta Majalisar Ɗinkin Duniya, ko kuma ku kai ta duk inda za ku taya, ku je ku kai ta a doron duniya. Ku tabbatar da cewa kuna cikin tsaro arba 20 sa'a. Ba za mu taɓa ƙyale ku ba sai mun ga me kuke toyawa, me abba kwa toyawa. Ba kun ce ba ku abin da ya kawo ku ƙasar Nijar wato activity ne ba ya kawo ku ba a ƙasar Nijar? Kun ce kuna da ayyuka wanda kuma kun saba, ai ku ba sojoji ba ne ba, business ta kawo ku. Wato dan dai ku zo ku yi espionan mutane ku dinga tura ma ƙasar ku. Kun ɗauki gwamnatin Nijar wato kamar dai irin dai wannan gwamnatin, wato me ake cewa, irin sakarar gwamnati ko? To ku tabbatar da cewa kuna cikin tsaro arbawa 20 sa. Ba za mu taɓa barin ƙyale ku ba duk inda za ku shiga, wato a lissahi kuke kuma ana kallon ku kar. Tun daga abin da ya shahi magana ku har abin da ya shahi wato ƴan uwanmu wanda suke son a dammara mu, wanda suka haɗa baki da ku, wallahi ku tabbatar da cewa a tsare kuke. Ba inda za ku tafiya. Kuma na ga kun hito kuna ƙorafi cewa ya za a ce gwamnatin Nijar ta ce sai kun ɗauki séjour, wato idan aka maku hakan ga an wulaƙanta ku. To wallahi ku sani, wannan séjour ɗin ko kuna so ko ba ku so sai kun ɗauke ta. Wannan shi zai nuna duk inda kuka shiga mun san waye shiga, inda kuka hito kuma mun san inda kuka hito. Dan mu ba jahilai ba ne ba. A ƙasar ku an taɓa zama ba séjour? An taɓa zama ba takarda a ƙasar ku? Ku gaya mana a duniya wace ƙasa ce ta yarda wani mutum ya zo ya zauna a ƙasar ka ba tare da takarda ba? Ko ta diplomasiya da ake cewa ana ta yi aje a zauna, akwai takardu da ake hiddawa wanda tsarin duniya ne, wanda kowane mutum sai ya ɗauki takarda. Dan dole in ka shiga a san waye shiga, in ka fito a san waye fito. Muna son wato ku ɗauke mu irin shugabannin da dabbobi da kuka aje bayan ku, wanda kuke shigo mana ƙasa gaba gaɗi, ku shigo ku fita ko wanda har kuke ba da misalin mu cewa wato shugabanninmu kuka misalta mu wato da biri. To wallahi ƙarya kuke yi. Ƙarshen ku ya zo ƙarshe tun da ku an siyasa. Wannan séjour ɗin sai kun ɗauke ta. In kuna so ku zamna, in ba ku so ku fita ku ba mu ƙasa. Ba kun zo kuna cewa ba wato ku ce ƙasar ku ce ita ce ƙasa wadda take wato ta huɗu a duniya a wajen ƙarfi na sojoji da ƙarfi na tattalin arziki. Don haka duk wanda kuka juya ma baya wato ya bani ya lalace. To wallahi wannan banuwa da lalacewa a wajen ku ne. Tunda jiya ma na gani a majalisar ku, wato 'yan majalisar ku sun je sun zamna, sun ce sun je su ciwo ma ƙasa bashi, wato an hana su. Can tarayyar taku ta Turai aka ce an hana ƙasar Faransa saboda kuɗin da kuka ci na bashi kun kai makura kuma ba ku iya biya, don haka aka hana ku. Kuka dawo kuke ma 'yan ƙasar ku gargaɗi cewa to.
To za ku ƙara masa haraji, duk wani abin da yake ake amfani da shi a cikin ƙasa, wato kuka ce wannan kuɗin za ku matso wannan kuɗin a wajen 'yan ƙasar ku. 'Yan ƙasar ku suna nan suna faɗin ra'ayin, wato me ake cewa, faɗin ra'ayinka, suna nan suna cewa ba zai yiwu ba. An ce wata 24 yanzu ya muku saura, talaucin ku ya da fitowa a duniya ƙarara. To ku tattare naku ya naku, ku je can ku sha wahala ku a ƙasar Faransa. Wallahi ƙarya kuke yi. Har na ji wato karnukan mu na 'yan siyasa, 'yan siyasan mu, na ji ku suna ɗaga muku. Yanzu idan aka ce a kori wa'anga Faransawan wanda suke aiki a ƙasar Nijar, wato wani taimako ma da ake bamu wato a Majalisar Ɗinkin Duniya, yanzu wannan taimakon wato sai a ce an hana mu. Yo taimako kuma hana nawa? Mu da mun san wani daɗi ne. Tun da muka tashi, ku zo ku faɗa mani wani talaka a Nijar da san daɗi. Duk wanda kaga ya ji daɗi to aljihun shi ne. Ba inda ko har wannan azzaluman suka yi mulki suka ƙare, ba wanda ya taɓa jin daɗi sai wanda yake cikin fartinsu. To don haka ƙarshen ku ya zo da ƙarfin Allah. Kuma wallahi ku san da cewa zaman da kuke a Nijar, kamar yadda kuka san akuya ce, wato ka mata azargagi, sai ka sa mata doguwar igiya, ta je ta gama sharholiyarta, in ta ce za ta fita, kana zaune bakin babi, za ka sa igiya ka dinga jawo ta sai ka kawo ta inda kake so. To haka kuke, a tsare kuke, ba za mu taɓa ƙyale ku ba. In kuna so ku zamna, in kuna so kuma ku tattare naku ya naku ƙara gaba. Allah Ubangiji ya ƙara wargaza aniyarku.